Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin ɗan makaho wanda Bibi Isa ta rubuta, ni Umar mai sanyi zan karanta. Kamar kullum zaune suke kan banci daidai shagon Iskali da ke farkon layin, zaman banza da suke kenan duk bayan sallar la'asar. Daga gefen Haruna ne ke shan sigari. Haruna ya miƙo mishi sigarin da ke dab da ƙarewa, ya karɓa ya sa a baki zai zuƙa kenan, suka haɗa idanuwa da halitta ɗaya da yake jin kunya a duk duniya. Da sauri tura karan sigarin cikin doguwar hannun rigarsa ya kawar da kai kamar ba wani abu. A rasuwa ya bakin shagon ya mun sallama, Haruna kaɗai ya amsa tare da gaishe shi sai Iskali. Shi dai gudan kawar da kansa yayi. ₦100 ya fito daga aljihun gaban rigarsa ya ci da Iskali. Barka dai. Magi zaka bani mai da farin magi. Karɓar kuɗin Iskali ya yi haɗa mishi kayan da yake buƙata ya bashi canjin ₦15. Bai amsa ba sai cewa ya bashi ashana da sauran. Sallama ya sake masa ya wuce cikin layin don tafiya gidan shi. Haruna ne ya lura da zubar da abokin shi yake yi. Dan tsungura shi da hannu ya ce, "Ya dai Mankas?" Da sauri wanda aka kira da Mankas ya zura hannun shi cikin doguwar hannun rigar shi ya zaro karan sigari. Ya jefar a ƙasa tare da sa ƙafa ya murje shi kafin kuma ya hau nannaɗe hannun rigar. Haruna da mamaki ya ce, "Mankas, kana da hankali kuwa? Sigari mai wuta ka cusa a rigarka? Gashi na ta taɓa fatarka." Mankas ya kawar da kai da kallon fata hannun shi da ta yi ɓararo lokaci guda saboda wutar da ta taɓa fatar. Abin ka da farar fata ta nurin ya ja. Garin wata wadda Iskali goma Haruna ya ce jiƙa ka shafa mai a gurin. Haruna ya buɗe yar takardar. Ya ɗauki fasasshen ruwan lejan da ke gefen shi ya ɗan jiƙa ya kamo hannun Mankas zai shafa. Mankas ya janye hannun shi da kyar iya cewa ka bar shi ba damuwa. Haruna cike da damuwa ya ce kai fa Mankas gardama gare ka. Ka tsaya dan Allah. Hakan ya ba Haruna damar shafa masa foda a wurin da ya fara tashi. Suna fira jefi jefi sauran abokan zaman kashe wantan suka ƙaraso. Na unguwar ta kaure da hayaniyar 'yan bencin Iskali, rabi da kwata duk gaddama ce. Da sallama ya shiga gidan shi, Amira da Sabi suka rugo wurin mahaifin shi don tare shi. Babu san da dawowa. Kansa ya shafa ya ce yau sannu, ya makaranta? Suka amsa mishi. Barka da dawowa yaya. Ya kalle ta da fara'a ya ce, barka dai Labiba, ya makaranta? Murmushi ta mishi ta ce alhamdulillah. Shiga ciki ta yi ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa mishi. Ya cire takalmin shi ya hau kai. Sabi ta zauna kan ƙafar baban shi, Amira kuma ta jingina a jikin shi, yana musu tambaya suna amsawa. Anta Asiya ta fito daga toilet da buta a hannu, ta ce barka da dawowa baban Amira. Wani murmushi mai ƙayatarwa suka ma junansu, da ba dan idan yara ba da sun rungume juna. Da kallon ƙauna ya ce, Asi, ya gida ya yaran? Ta ce lafiya lau, ya kasuwan? Ya ce kasuwa alhamdulillah. Kin san sai da na bar kasuwa na ga message ɗinki? Sai da na shigo unguwa na tsaya shagon Iskali ɗin na siyo maguna. Ya ƙare shi tare da miƙa mata ledan magin. Murmushi ta ce, magin kenan na yi amfani da shi a abincin rana. Shi yasa na ce bari na maka text ka taho mana da shi. Ta karɓa tare da isa kicin inda ta iske Labiba na jera kula ɗin abincin baban Amira a tire. Karɓan tire ɗin ta ce, fuskan karan nan cikin sabon. Labiba ta amsa mata da to, ta buɗe ɗan fridge ɗin da ke kicin ɗin ta ɗauko ƙanƙarar ta fasa ta juye a jug. Duk da Sabit sun ci abinci sai da suka taya baban su cin nashi. Yace wai ya ba ku je Islamiyya ba yau? Amira ta ce baba yau fa Alhamis. Yace afwan na sha'afa. To ina homework ɗinku na tabbata an baku. Amira ta ce sai da daddare zan yi nawa. Baban Amira ya ce a'a ku yanzu tun ido na ganin ido ba sai dare yayi ba babu ta arsa yadda za a yi. Anta Asiya ta ce tashi ku ɗauko Anta Labiba ta koya muku. Rigirgin tashi suka shiga ɗakin su. Baban Amira ya ce Labiba to ya makarantar? Ta ce wallahi yayi ranar tsiya, ka ji zafi da nisan tsiya. Anta Asiya ta ce nan ta shigo min kamar za ta kife. Dariya ya ce hanhan yarinya yanzu kika fara baki ga komai ba. Ta ce wai Allah, duk suka yi dariya. Ta ɗan kewa gida tana kewa mamanta da ƴan uwanta. Sosai take kewa mahaifarta inda ta girma, amma tana jin daɗin zaman gidan yayanta sosai. Tana sha'awar yadda yayanta ke tafiyar da gidan shi, ba ta da damuwa komai. To damuwar me za ta tana gidan ɗan uwanta shaƙiƙi ga kuma matar shi da ko kusa ba ta da matsala. Ga yaran yayanta masu matuƙar ƙaunarta. Zama da su kan ɗauke mata duk wata kewa. Haka yanzu ta zauna ta cigaba da koya ma Amira homework ɗinta. Sai da ta gama sanan ta masabit da yake shi tracing ne. 6:30 na yamma. Baban Amira ya tashi ya shiga ban ɗaki ya fito tare da ɗaura alwala. Ya kalli Sabit ya ce, Malam Sabit mu je masallaci ko? Sabit ya miƙe da murna ya yi alwala shi duk da ba daidai ba ne ya riƙo hannun baban shi. Anta Asiya da ke kicin tana tuƙa tuwon dare baban Amira ya leƙa ya ce, Asi, mun tafi masallaci. Sai bayan isha'i in Allah ya kai mu. Sai bayan isha'i in Allah ya kai mu. Fatan dawowa lafiya ta yi musu, Labiba ma haka. Suka fita daga gidan riƙe da hannuwan juna. Suna nan zaune har aka kira sallar magariba, cikin su babu wanda ya yi yunƙurin tashi zuwa sallah duk da masallacin na gefen su. Har baban Amira ya ketara sai ya dawo baya ya ce, "Dan makaho, kuna ji ana kiran sallah kuna nan zaune? Haba, ku ji tsoron Allah mana." Tero ya ce, "Kai malam kaga an sallame sallah ba mu yi ba ne?" Baban Amira ya ce, "Ai gani ne ba ku da niyyar tashi yasa na ce bari na yi muku tuni." Haruna ya ce, "Za mu yi anjima." Baban Amira ya ce, "Haba, da hankalinku anjima? Yanzu me kuke yi? Kun san hukuncin masu tariku salat, jinkiri wurin yin sallah? Kun san falalar jam'i?" Masta ya ce, "Kaga ba ruwanka da mu, in kai ke karɓi sallar kar ka karɓi tamu." Dan makaho ya miƙe na kallon shi da makalalin idon shi da kire ya ce, "Yanzu za mu tafi." Baban Amira ya kalli masta ya ce, "A'a, ba ni ke karɓar sallar ba. Tuni ne nawa, Allah ya shirya." Ya ji hannun Sabi suka wuce tare da ƙetare titi suka wuce masallaci.
Cikin mai yan shaye-shaye masta ya ce, "Kai Mankas, na ga sai wani lallaba gayan can kake. Da ka bishi dan uwa tai, kallon kafirai yake mana." Dan makaho ya tsaki ya ce, "Iskali, ba ni ruwa leda biyu." Iskali ya miƙo mai leda fiye wata, dan gefe ya matsa ya fara alwala. Haruna ya ce, "Kai ma dai masta bakan magana ka gaya mishi, ni ban ga laifin shi ba." Tero ya ce, "Ɗan wannan gulmar burar uba ne da su. Masta kamun daidai." Haruna ya miƙe shi ma ya karɓi ruwan ya matsa inda dan makaho yake, shi ma ya alwalarsa. Masta ko da Tero zaman su suka yi suna kunna sigari. Har Iskali ya fito ya kulle shagonsa, Masta da Tero suna nan zaune. Su uku suka nufi masallacin unguwarsu da ake malakabi da Shaf Shaf. Washe gari. Ƙananan gidan sai da ya kalli Sadi da ke zaune a gaban ɗakin shi, da alama shi take jira. Idan garaso da sauri ya ce, "Ya aka yi ne Sadi?" Ya tambaya fuska cike da damuwa. Kamar ba za ta amsa masa ba ta ce, "Barin gidan nan zan yi." Ido ya dan ware kafin ya murza idon shi ya ce, "Me ya faru?" Bata amsa mishi ba ta sake jaddada mai da, "Gidan nan zan bari." Dan murya sha kafin ya ce, "Ba inda zaki, baki da inda ya fi nan. Ni a matsayina namiji ban bar gidan nan ba, ke ma ba za ki bar gidan nan ba." Kuka ta fashe da shi, ya matso gare ta ya janyo ta jikin shi ya rungume yana shafa bayanta alamun lallashi. Ya so magana a hankali, "Sadi, komai zai wuce." Bai ƙarshe magana da ya so mata ba suka ji ana rafka salati a bayansu. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan makaho, kan wa kake runguma haka kana shafa mazaunanta?" Cikin tashin hankali suka sake juyawa suna kallon Anti Shafa'atu matar babansu. Bambamin da tawi ne ya saka mutanen gidan suka farfito. Anti Shafa bata bar tafa hannaye tana jifansa da mugayen kalamai ba. Jikin Sadi na bari ta ƙara sagunta ta ce, "Anti Shafa'atu, dan Allah ki haƙuri, wallahi ba wani abu ba ne, kin manta yaya zai yayana ne muharrami na shaƙiƙi na." Hannu Anti Shafa'atu ta sa ta bigi bakin Sadi ta ce, "Yi min shiru munafuka, yau ka fara shafar juna kuna iskanci." Ran Mankas ya ɓaci ainin, bisu lokacin da ya wani tsalle bai shaƙo wuyan Anti Shafa'atu ya dangana ta da bango. Bai sake ta bakakar mutuwa take tana jin azaba ta ce, "Dan makaho, kashe ni za ka yi. Hudu ce min uban shi." Kamar umarin ta yake jira nan ya fara dukan shi na kai mai naushi ko ta ina. Ko motsi bai ba illa ƙara matse hannunsa da ya auyanta. Fati da Anna suka rufe Sadiya da duka. Durƙusa ta tana kuka ba su bar dukanta ba. Kukan da ya tsananta, har yanzu su ba su bar dukan shi ba kuma bai sake ta ba. Kukan da Sadiya ke ne ya sa shi sakin Anti Shafa'atu ya ƙara sagun su Fati. Ya binciko sai na kai musu duka ko ta ina. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, nan suka haɗu ga baki ɗaya suka ma Sadiya da Mankas dukan tsiya. Bangon katangarsa ɗaya, ko me ke faruwa a cikin gidan Alhaji Zaki? Musamman mata wurin baskwata, suna ji kamar a cikin gidan ake yi. Suna zaune baki ɗaya kan dadduma suka ji muryar Hajiya Shafa'atu na cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan makaho, kan kake runguma haka kana shafa mazaunanta?" Zumbur suka miƙe tare da matsawa kusa da bangon gidan. Suna nan tsaye jugum jugum sun ji komai kamar a gaban su ake. Jikinta sai bari yake, baki na rawa tace, "Anti Asi, kasa kashe su, mu je mu raba su dan Allah." Anti Asi tace, Labiba, ina mu ina shiga faɗan gidan Alhaji Ali Zaki. Haka suke, ai sun daɗe ma ba su yi ba, haka suke wallahi." Murya Alhaji Ali suka ji yana faɗin, "Me ke faruwa a gidan nan ne?" Da alamu yanzu ya shigo gidan. Da sauri suka tashi daga jikin su Mankas. Anti Shafa'atu ta fashe da kuka ta matsa kusa da shi cike da kisa. "Na gaji Alhaji na, ni dai ka sake ni, ka sake ni, ba zan iya ba. Har sai yaushe dan miji zai bar duka na?" Hankali tashe yake tambayar ta me ya faru. Ta ja majina ta ce, "Zuwa ne bayan na ga dan makaho ina latsa Sadiya na mata wasu abubuwan da na kasa haƙuri sai da na mishi magana. Na nusar da shi kanwarsa ce muharrama, in kuma aure yake so ya faɗa sai ya yi mai. Ban sanya ake ba, kawai sai na ga ya kai ni ƙasa yana duka na. Sadiya na taya shi. Da kirso da suka zo suka karɓe ni daga hannun shi." Labiba ta buɗe baki tana kallon Anta Asiya ta ce, "La, anti ƙarya take yi, wallahi ƙarya take musu. Ba abin da ya faru ba kenan, ƙarya ne." Anta Asiya ta taɓe baki ta kuma kan da duma ta zauna ta ce, "Labiba, me naki? Shara ai ba yau ta saba kalamansu ba. In Allah ya tashi saka ma dan makaho da kanwarsa, wallahi sai ya ji shi ba ta wulaƙanta. Ta shiga haƙƙinsu sosai. Wata irin mata ce da muke neman tsarin Allah daga gare su." Jimai Alhaji suka yana cewa, "Allah ya tsine maka zai. Matar tawa ka buga? Allah ya tsine ma, ban yafi ba. Watsatse kawai." Labiba ta fashe da wani irin kuka kamar ita aka tsine mawa. Anta Asiya ta kallo ta tace, "Labiba." Cikin kuka tace, "Anta Asiya, mahaifin shi ya tsine mai. Mahaifin shi ya la'ance shi, bai san gaskiyar abin da ya faru ba, ya hau kan maganar matar shi. Zan je in gaya mai gaskiya, wallahi zan gaya masa matar shi ƙarya take yi." Ta zabura Anta Asiya ta taso don kamo ta, amma bata ci nasara ba. Hatta kusa ƙofar gida baban Sabit ya shigo, hakan ya sa ta yi taris. "Ina zaki je?" Kuma ba ta cikin hayyacinta ta ce, "Ƙarya antin shi take mishi, wallahi ba haka aka yi ba. Ina bakin katanga na ji komai, yayi baban shi tsine mishi yake yi." Baban Amira ya kalli Anta Asiya, ta girgiza mai kai. Ya sa hannu ya riƙo Labiba ya jawo ta tsakar gida ya zauna kan tabarma ya ce. A hankali Anta Asiya ta bashi labarin abin da suka ji. Jinjina kai ya ce, "To ke me zai dame ki?" Majina ta ja kafin ta ce, "Yaya, wallahi Allah sharri suka yi mishi, ƙarya suke." Ganin tana magana kamar mai shirin fita hayyacinta, yau matarsa alamu ta shiga da ita ciki. Anta Asiya ta kamo hannunta ta ja zuwa ɗaki, bakin gado ta zauna ta rabka uban tagumi. Anta Asiya ta fita gun mijinta. Kubura ta rasa me ke mata daɗi, ba ta da kuzari, ko da suka zo bacci haka ta yi ta juye-juye, haka Labiba ta ƙara shi da ranta. Washe gari da safe idanunta sun yi luhu-luhu saboda kukan da ta ci. Bata san shi ba, amma abin da aka mishi ya tsaya a ranta. To shi wani iri ne da ba zai iya kare kanshi ba? Me yasa ba zai iya furta ƙarya ake mishi ba? Shi sa kare ne? Haka ta tashi ta yi shirin makaranta, ta shiga ta gaida Anta Asiya.
Baban Amira ya kai yara makaranta, Anta Asiya ta ce mata ta tsaya ta yi kalaci, amma ta ce sauri take, ta makara. Addu'a fita daga gida Labiba ta yi, ta fice ta bi doguwar hanyar unguwar ta Tudun Matawalle, inda za ta nemi abin hawan da zai kai ta National, inda za ta hau motar makaranta, school bus. Kasancewa safiya ce, unguwar bata cika sosai ba kamar yadda take cika wurin ƙarfe 11 na rana. Tafiya take cikin ɗan sauri, unguwar sai an fito bakin titi ake samun abin hawa. Daga can nesa take hango wani zaune yana busar sigari, da sauri ta zaro wayarta don ganin lokaci, 8:17 na safe. Mamaki ya cika ta, wane ne ke banka ma cikin sa hayaki da sassafen nan haka? Da ta ƙaraso gurin sai ta ga matashin saurayi ne, daidai wurin ya murje guntun da kafa, ya sa ya kista wata da ya zaro daga aljihun gaban rigar shi ya fara zuƙa. Labiba ta ɗan yi jim tana kallon bawan Allah nan, zuciya tana tunzura ta kan ta je ta mishi magana. Har ta zo ta gaban shi ko kallon ta bai yi ba. Haka ta tsallaka titi tana waige-waige har ta samu keke napep da zai kai ta National don tafiya Hassan Usman Polytechnic. Har lectures ɗin ya ƙare Labiba bata fahimci komai ba. A hanyar su na zuwa masallacin yin sallah azhar, Aisha Usman ƙawarta take tambaya ta lafiya yau ta ganta wani suko da ita. Jim tai kafin ta ce, kaina ne yake ɗan ciwo amma ya bari yanzu. Aisha ta ce, haba ni dai in ce, yau na ganki ga kinan, Allah ya sauke. Murmushi Labiba ta tana ƙara kallon ƙawarta. Kafin su ƙarasa masallaci suka ji ana ƙwala musu kira ta baya. Dakatawa suka yi tare ɗan waigawa. Cikin hanzari ya ƙaraso yana saka musu kyakkyawan murmushi. Aisha, Labiba, ya kuke? A tare suka amsa da ina wuni Kaftin Abu Sadiq. Ya amsa tare da cewa, kun gama lectures ɗin yau ai? Aisha ta kiɗa kai, Labiba ta ce, eh mun gama. Ya ce good. To ku je ku yi sallah sai ku sami ni a ajin mu duba karatun yau ko na awa ɗaya ne. Amsa suka tare da wuce shi dan nufin masallacin. Aisha ta ce son ki yake. Murmushi Labiba ta ce, na sani. Ta da ke Aisha ta ce, I knew it. Ki ma kina son shi? Labiba ta sake wani murmushin kafin ta ce, ina dai ganin mutuncin shi. Ina kuma burge ni, ina son daga mutum mai ƙwazo da basira. Aisha ta ɗan tafa hannuwanta ta ce, a sannu ki ma za ki fara son shi. Ai ya haɗu ne ya haɗa komai, ga bokon ga addinin ga kuma kyan. Labiba ta ce ba ƙarya. Daidai nan suka iso masallaci, kowace ta ɗauki buta suka nufi famfo. Sun idar da sallah suka nufi ND2 inda Abu Sadiq yake. Yana ganin sai ya ƙara suna jifan Labiba da wani irin kallon da shi kawai ya san ma'anarsa. Murmushi kawai Labiba ta yi, ya ce mu je daga ƙarshen ajin. Yana gaba suna bin shi a baya, daga can suka sami bench suka zauna. Shi ne a tsakiyar su, ba ɓata lokaci suka haɗu masa jotting ɗin lectures biyu da suka yi yau. Dubawa ya kafin ya shiga musu bayani cike da ƙwarewa. Ƙarfe 2:30 ya ce su dakata haka, godiya suka masa mai tarin yawa. Ganin yadda Abu Sadiq yake bin Labiba da wani irin kallo ya sa Aisha ta miƙe ta ce, bari na ɗan amsa waya. Ganin haka ya sa Abu Sadiq ya fara magana. Labiba sai kuma ya shiru. Ya sake faɗin Labiba ina sai sake yin shiru. Sai da mintuna kusan 4 suka wuce kafin ya ce, ban san ya zaki ɗauki maganan nan ba, amma ina so in faɗa miki wani abu. Amma kuma dai na kasa. Ila rashin faɗa shine alkhairi, bari kawai in bar shi. Tashi mu je na raka ku samu abin hawa. Dago idanuwan ta ta kalle shi kafin ta saukar da kai ta fara magana cikin sanyinta ta ce, so na kake yi kana jin nauyi na, kana tsoron yadda za ka gaya min. Kana gudun kan hakan ya zama silar ɓacewar kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninmu? Da sauri ya kalle ta. Kai ya fara gyaɗawa kamar ƙadangare. Haka ne, wallahi haka ne Labiba. Tun farkon haɗuwar mu a ofis ɗin HOD lokacin da ya yanke rakoki registration na kamu da sanki. Labiba ta ɗan yi murmushi ta ce, ban yi mamaki ba, it's obvious ai. Ƙarfin gwiwa ya samu, ya ce ina fatan zaki amince min. Murmushi dai ta ce wallahi ban sani ba, ban san me nake ji a kanka ba, ban san me zan ji nan gaba a kanka ba. Amma na san cewa ina matuƙar ganin girman ka, sosai kake burge ni kaftin. Ban san ko nan gaba wata alaƙa da ta wuce wannan za ta shiga tsakaninmu ba. Amma ko me kenan Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a rayuwarmu. Kallon ta kawai ya tsaya yi, sosai ta burge shi, san tana ƙara ruruwa a zuciyar shi. Bai taɓa ganin irin ta ba, bai taɓa sanin matan Katsina na iya kallon namiji haka su gaya masa gaskiya ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba. Ba ta rufe mishi komai ba, ta gaya mishi iyakar gaskiyarta. Hakan da ta matuƙar burge shi, yana da tabbacin da wata ce da yaudarar shi za ta yi. Ko ta ce mishi eh ita ma tana son shi ko don wani abu, ko kuma ta ɓata mishi lokaci ko kuma ta ja mishi aji. Haka yake so mata su kasance straight forward, in ana haka da ba a sami yaudara da cin amana a cikin soyayya ba. Miƙewa ya ce tashi mu je na nema muku abin hawa. Murmushi ta tare da saɓar jakarta ta bayan shi. A bakin ƙofa suka ga Aisha ta ce mu je ko? Labiba ta gyaɗa kai. A haka suka fita bakin makarantar ya tsaida musu keke napep. Faɗin inda za su suka yi, mai keke napep ya ce, ke ta Tudun Matawalle ciki za a shiga? Labiba ta ce eh ciki ne ta wurin makarantar Hope. Ya ce 150 ne kuɗinki, ke kuma ta ƙofar ƙaura layout ki bada 250. Da yake hakan suke badawa ba su tsaya ciniki ba. Aisha ta fara shiga kafin Labiba. Labiba na ganin Abu Sadiq ya sa hannu a aljihu ta ce mai adaidaita sahun, mu tafi kaji? Ba tare ɓata lokaci bai ja keken shi. Ta ɗan juyo ta ɗaga ma kaftin hannu. Shi ko ya tsace ya ɗaga mata alamun keko kafin suka saka ma juna murmushi. Aisha ta ce bawan Allah bai gajiya. Labiba ta gyara zamanta ta ce kullum cikin hidima yake. Abu Sadiq ɗan Department of Engineering HUK Poly wani irin yaro ne mai matuƙar ƙoƙari. HND 2 yake, a nan ya gama ND ya jona da HND ɗinsa. A department ɗin kowa yana son shi saboda kyakkyawar alaƙar da yake da shi da malamai da ɗalibai. Ƙoƙarin shi bai ɗora mai girman kai ba. So da yawa in ana darasi ka ce wa malami ba gane darasin yau ba, zai ce ka samu Abu Sadiq a HND 2 ya ma bayani.
Za ka fi ganewa. Haka ne faru da Labiba a ranar da suka samu Malama Amina bayan darasi, ta ce da sake mata bayanin wani fanni da bata fahimta ba. Malamar ta ce, "Wallahi sauri nake, amma ki je HND ki samu Abu Sadiq na HND 2, ki ce ni na aiko ki miki bayanin topic ɗin." Labiba ta mata godiya, ta ja Aisha suka tafi inda malama ta mata kwatance. Ko da suka je suka yi tambaya, nuna musu shi aka yi. Ina tsakiyar maza biyu da mata uku. Daga gani 'yan ND2 ne, 'yan gaba da ajin su Labiba. Aisha ta ce, "Mu jira ya gama ko mu je mu dawo?" Labiba ta girgiza kai, ta mun sallama suka amsa, ta ce, "Ina wunin ku? Dan Allah Abu Sadiq muke nema." Kallon ta yake yi sosai. Yarinyar nan ce da yayanta ya kawo ta ofis ɗin HOD ranar da yake ciki. Murmushi mata ya ce, "Ga wani Abu Sadiq nan." Murmushi ta yi sosai, ta gane shi ne HOD ya ce mata in tana da matsalar karatu ta zo gurin shi, zai mata bayani. "Sanda aiki, Malama Amina ce ta ce mu same ka. Wani abu ne shige min duhu a course ɗinta, shine nake son in kana da lokaci kaɗan min bayani." Agogo ya kalla kafin ya ce, "Alright, ba damuwa. Amma ga yayin ninki nan muna karatu, sai dai in mun gama." Ta ce, "La, dama ai sai kun gama." Ya ce, "To nan da minti 30 insha Allah." Murmushi ta saka musu duka. Sosai ta burge duk na wurin. Ta ce, "Bari mu dawo." Ta ji hannun Aisha da bata ce ma kowa komai ba. Ya musu bayani yadda ya kamata, Labiba da Aisha sun fahimta, suka mishi godiya sosai. Ya ce musu daga yau duk bayan kowace lectures su zo ya sake musu bayani, hakan zai sa su fahimta. Godiya suka sake mishi tare da exchanging numbers. Tun zuwan su poly Aisha ke tare da ita, tana son Labiba sosai. Duk da ajin maza sun fi mata yawa, mata ba su wuce su 15 ba. Amma Aisha ba ta da ƙawar da ta wuce Labiba. Amma Aisha ba ta da ƙawar da ta wuce Labiba, ko wata ɗaya ba ta a makarantar ba, amma Aisha na jin Labiba har ranta. Labiba za ta iya rantsuwa Aisha na son ta matuƙa. Ko da yake ita dai haka take, in dai ta zauna a wuri to tana da farin jinin mutane, kowa na son ta. Ba za a ce dan kyau ba, dan ba fara bace, a'a, dan kyawun zuciyarta ake son ta. Ta iya zama da jama'a, kowa nata ne, ba ta da zaɓin mutanen da take mu'amala da su. Labari suke da Aisha kafin shiga layin unguwar su Labiba. Aisha ke haɗa ta da Allah ta zo gidansu da mamanta na son ganin ta. Har ƙarya ta yi mata cewa mamanta ce in Labiban bata je ba, to ita za ta zo gidan su Labiban da kanta. Duk dai dan ta je Aisha ta ce mata haka. Dariya Labiba ta yi ta ce, "Insha Allah zan zo wannan satin. Ki ce mama ta yi haƙuri." "Allah ya sa kana da canjin 1000," cewar Labiba. Mai daidaita ya buga tsaki ya ce, "Hajiya, sai ki magana tun wuri, ni ban da canji." Aisha ta ce, "Ni ma wallahi dubin ne." Mai daidaita ya fara mita, da ya san canji ne da bai ɗauko su ba, ga ya kusa shiga Tudun Matawalle. Labiba ta ce, "Afuwan, akwai shago a ta wurin, za su samu canji." Mina Fefe ce, "Ga unguwarku ba daɗin shiga, balle jiya an yi ruwa." Labiba da ya ta sake bashi, Aisha dai tsaki ta ce ya cika mita. Daidai shagon Iskali ya ci birki, Aisha ta mika mishi 1000 ta ce, "Gashi ka samu canji ka cire duka." Ko ya guwa bibe ya ce, "Yo unguwar mu ce, ko sani ne suka da za su bani canji?" Labiba ta lura dai mai keke napep nan dan tijara ne, ta sauka ta ce, "Bar na samu." Aisha ta buɗe baki ta ce, "Ya za ki je gurin 'yan shaye-shayen can? Haba Labiba, ba mutuncin ki ba ne a ganki a can shagon. Ki bari ya samu." Labiba ta tsaya ba, illa ta ƙara sabincin Iskali da sallama. Zaune yake cikin plastic chair, cikin long sleeve shirt da tricotun sojoji. Face cap ɗin shi wanda ya rufe kanshi haurin irin shirif ma irin wandan ne. Kayan shi kenan duk duniya. Ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, idan shi lumshe, yana shaƙar ƙamshi. Yana jin daɗin yanayin da World ke saka shi. World shine sunan da 'yan bencin Iskali ke kiran taba wiwi a cewar su. Ita wiwin duniya ce, ma'ana komai. In suka zuƙe ta jinkan suke daidai da sarki, sarauta wiwin ke sa su. In ka zuƙi World ka kowa. Wannan ma yasa zai zama shi kaɗai tare da ba su masta baya, wanda suke faman buga World ko na sigari ba su da shi. Duk kullum World ₦200 Iskali ke saidawa. Yana ba da bashin sigari amma bai dai ba da bashin World ba. Tun da suka ga ta nufo suka kwara mata ido. Iskali ya amsa yana washe haƙoran shi jajaye. Da murmushi ta kalle su ta ce, "Ina wunin ku? Dan Allah canjin ₦1000 nake son ku taimaka min da shi." Ta mai da hankalin ta gunna cikin shagon. Iskali ya ce, "A canjin 1000 da sauƙi. Ba su kai ba wallahi." Labiba ta ce, "Akwai credit ɗin MTN?" "A'a wallahi ya ƙare." 1000n ta mika mishi ta ce, "To dan Allah ka ɗan ara min 350 na ba mai keke napep." Iskali ya dariya, "Hajiya, yau wallahi da sauƙi, yau ba ciniki." "Oh Allah," ta faɗa a gaje, ta musu godiya ta juya. "Ga 350," ta ji an faɗa murya a dakushe. Ta juyo ta ga ke magana, ba ta samu kallon fuskar shi ba sai gani ta wani ya bincike kuɗin da aka miƙa mata. "Shege Mankas, kana da kuɗi aljihunka Iskali ya hana ni World? Kai miƙo min World ɗin nan." Ran Mankas ɓace ce, "Ka don uwarka ba ta kuɗin." Masta kalle shi ce, "Mankas, ni zaka wulaƙanci dan na ce ka siya min World? Dan ni ba mace bace ban da kayan daɗi ko? To ranta mun 350 ɗin nan zan baka." Daidai nan mai Nafi sake buga hon, Labiba da ikon Allah take kallo. Kyallaren gidan shi ya dago ya kalli Masta bai ce komai ba. Masta ya buga tsaki ya matsa kusa da Labiba yana cewa, "Dan makaho ya ga cikala." Da sauri Labiba ta kalli mazauna gurin dan ganin ɗan makaho, amma bata samu nasarar ganin shi ba dan ya juya mata baya. 1000 ta miƙa wa Masta, ta ce, "Ka bashi, na biyo shi canjin, zan zo na amsa." Masta ya yashi jajen haƙoransa ya ce, "Yayata, dan Allah ki bar min canjin mana." Ta ce, "A'a, gaskiya ni ba zan ba kuɗi na ka ƙona su ba." Da sauri Masta ya ce, "Wallahi ba sigari zan sha ba, abinci zan ci, yunwa nake ji." Labiba ta ce, "Ban yadda ba, ni dai ka ba dan makaho canji na." "Haba babbar yaya, kin fi ƙarfin 750. Ni dai godiya nake." Wani mai nafife sake buga mata haina mata masifa. Da ƙarfi Masta ya ce, Dan laware malam, zaka ishe mu da oda, ka bi ta hankali ko da ci uwarka. Yayin mu Allah ya kiyaye ki. Mai daidaita tuni ya shiga taitayin sa kai ya sha duka a banza. Labibu na shiga jana fif ɗin shi suka shiga cikin unguwa. Masta bani ciwon ɗan makaho. Me zan baka? Masta ya kamar bai san me yake nufi ba. Haruna ya gufe ce, kai masta, muna gani fa ta baka wanki, kuma muna ji ta ce ka ba ɗan makaho canjin ta. Kawai kawo kowa a bashi wal ɗaya ɗaya. Dan makaho ya ɗago ƙyallarren idanun shi, ya ce ku bani nan. Masta ya ce haba mankas, yawa kake yi wallahi. Kai ma fa wal ɗin nan ka taɓa kuma ka hana ni. Ka bari mana iskali ya ba mu ɗaya ɗaya. Dan Allah mankas ka ban mana kuɗin nan, haba mana yawa kake. Miƙewa ya fuske kuɗin tare da cewa in ta zo karɓar canjin ta uwar me kuke so na ce mata? Masta ya wuce ce ta fa bani. Dan makaho ya zura kuɗin aljihun gaba inda kwalin sigari ke ciki tare da faɗin in na bata ta ba ku. Barin gurin ya shiga cikin unguwa. Su masta suka bi shi da ashar kala kala ransa a bace. Alhamdulillah. To, yan tsakar gida. Ga sabon labari mun fara mai suna ɗan makaho. A nan kuma za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na biyu. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.